إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barka mu da sake saduwa a daidai wannan lokaci mai albarka a cikin tafsirinmu na Alƙur'ani a wannan rana ta 8 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1441, wanda kuma shi daidai da 1 ga watan 5 miladiya shekara ta 2020. Muna cikin tafsirinmu a wannan mu'assasa mai albarka, mu'assasa Imam Ahmad bin Hanbal da ke nan garin Gusau a jihar Zamfara, Nigeria. Muna cikin kuma tafsirin Suratul Baqara. Jiya mun kwana akan aya ta 13, za mu tashi akan aya ta 14 insha Allah ta'ala. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah ta'ala ya ci gaba da ba mu labari na munafukai waɗanda su ne kaso na uku a cikin wannan jeri na mutane kashi uku da Allah subhanahu wa ta'ala ya kasa su a cikin Alƙur'ani. Bayan Allah ta'ala ya gama magana akan muminai, Allah ta'ala ya dawo kuma yana magana akan kafirai a cikin ayoyi guda biyu. Bayan da Allah subhanahu wataala ya gama magana kan su, sai Allah ta'ala ya shiga magana kan munafikai, wanda su ne sifa ta uku a cikin waɗannan sifofi da muke gani Da Allah ta'ala ya raba mana guda uku. To jiya muna cikin magana akan waɗannan munafukai ta yadda Allah subhanahu wataala yake bayanin su da siffofinsu da kuma yanda za mu yi magana su, ma'ana na'tihim, al'amuran da za ka yi ka gane, saboda me suna da wahalar ganewa. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake ta bayani akan wannan siffofi na munafukai don ya nuna maka haɗarinsu da kuma yadda suke da wahalar sha'ani a wajen gane. Kafiri kai tsaye zai zo ce maka ni kafiri ne, kaga bai wahal da kai ba. Amma munafiki kuma ba ya ƙi yadda ya gaya ma gaskiyar shi waye. Kana tafiya da shi baka san da wa kake tafiya ba, yana cutar da kai baka ganewa, kana amince mai baya amince maka, ka miƙa mai amanar ka shi kuma bai yadda baka amanarsa, kana tsammanin addinin ku iri iri shi, shi kuma a zuciyarsa ya san ba addini ne kuke da shi ba. Wannan zai wahal da kai wajen mu'amala, zai gajiyar da kai a cikin tunaninka, zai wahal da kai ta ko'ina ka fito masa. Shi yasa Allah ta'ala ya ɗauki salo daban-daban don ya bayyana maka wane ne munafiki, domin ka gane cewa wannan na'at da wannan gwagwarmaya da Allah ta'ala ke taimaka don ka gane wane ne munafiki, Allah na so ya gajiyar da tunaninka ne ya gwada ma girman sha'anin munafiki da wahalar ganewarsa, da yadda ya kamata kai ɗan adam ka zama a cikin taka tsantsan wajen fahimtar munafiki da kuma siffofinsa. To shine Allah subhanahu wataala ya ci gaba da bayani akan lamarinsu bayan da Allah ya gaya mana cewa suna yaudarar Allah, alhali ko dama Annabi sallallahu alaihi wasallam suke yaudara da muminai, domin su ne suke zuwa su gaya musu cewa ba su yi imani ba, a suke zuwa wajen su ce musu amanna, wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Sai Allah ta'ala ce Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. To bayan da Allah ta'ala ya muna bayani akan wannan sifa ta munafikai da yanda za mu ƙara kutsawa wajen fahimtar sha'aninsu, shine sai Allah subhanahu wataala ce mana ulaika alladhina ishtaraw ad-dalalata bil huda fama rabihat tijaratuhum wama kanu muhtadina. Waɗancan mutanen, waɗancan wancananka, ma'ana waɗancan da ake ta bayani a kansu, sai Allah ta'ala ya kaskantar da lamarin su ya ce waɗancan, ma'ana ya nuna su daga nesa cewa ka gan su waɗancan kaskantattu wulakantattun mutane su ne munafikai. Sai Allah ta'ala ce ula'ikan ladina ishtaraw dalalata, ba ce maka waɗannan ba dan a nesanta su da kai, kamar yadda su ma suka nesanta kansu da kai, suka kusanta da kansu ga kafiri. Ku natsu ku fahimci me Allah ke nufi a nan. Ma'anar lafazin ula'ika da Allah ta'ala ya ce a nan, ai ga munafikan da ake gaya maka, Allah ya san suna tare da kai, duk mu'amalar su tare da kai suke yi, amma da Allah ta'ala zo bayani akan tabe wasu sai nesanta su da kai, sai ce maka ula'ika waɗancan. Me yasa Allah ce ula'ika nan? Tare cewa ga su kusa da kai, saboda su karan kansu ba su kusanta da kansu kawuna zuwa gare ka ba. Wa idza laqul ladina amanu qalu amanna, kaga sai sun haɗu da mu'minan ne suke cewa mun imani. Kaga mujarradin haɗuwa ne shi yasa kawai suke bayyana cewa mun yi imani a baki. Amma wa idza khalau ila shayatinihim, idan suka kuma keɓance tare da waɗannan manyan kafiran nasu, kaga akwai ma'iyya, akwai tarayya da alaka kyakkyawa tsakanin su nan kafiran. Kun bayyana yanzu? Shi yasa Allah ta'ala ce maka to tunda suna keɓancewa, kaga akwai tarayya tsakanin waɗannan munafikan da kuma waɗancan kafiran. Manya-manyan su suna keɓancewa su ce inna ma'akum, ai mu tare muke da ku, diman wa abadan da'iman muna tare da ku. Waɗancan kawai da fatan bakin mu gaya musu mun yi amfani da jimla ne fi'iliya, ku kuma mun muku amsa amfani da jimla ismiya, ma'ana inna ma'akum, tare muke da ku. Kaga wannan ayar ta bayyana maka ƙarar cewa munafiki ba tare da mumini, yana tare da waye? Kafiri. Dan Allah kun gane, kun fahimci wannan sayakin na ayar? To sai Allah ta'ala ce maka to tunda ka gane ba tare suke da kai ba, kuma izgilanci suke maka, kuma Allah ya ce za a rama maka wannan izgilancin da suke maka gobe alƙiyama. Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. To da an zo wajen ɗan aljanna, Allah ya nuno masu ga ɗan aljanna nan alal ara'iki yanzuruna, ga su akan karabu na mulki suna jin daɗi a gidan aljanna. Sai an zo da waɗannan masu izgilancin, Da suke da Allah ta'ala ce Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ma'mahun, sai an zo da su bakin aljanna, sai an nuna musu ɗan aljanna sun hango su, sai Allah ta'ala ce a rufe ƙofar ayo baya da su. Izgilancin da suke yi yau ga shi ma ana musu. Sai mutum ya ce ma ungo ka miƙo hannu za ka karɓa, sai ce akwai raini hankalin da ke wannan. Musamman yaro ƙarami da bai zai ƙare da kuka zai ƙare, dan me za ka mai bismillah kuma daga baka janye hannunka? Ka ga raina mai hankali ke. Shi yasa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ga wata mata ta madanta haka ungo, yana zuwa sai ta bashi wani abu, sai manzon Allah ce da baki bashi ba da rubuta ki a cikin makarita. Saboda ɗabi'ar yaudara ce a ce ma ungo da ka zo sai a kama yaro, ba haka ba ne? Ko dabba za a yi mawayo sai ta zo sai a mata kyakkyakkyakke a kira ta, tana zuwa kamar da ƙwarya, tana zuwa sai a kama ta. Ka je ƙauye wajen mutumin da yake kiwon tantabaru da kaji, idan yana so ya kama kaza ba lala gudu yake tsakanin su da shi ita ba, yaudara ta yake. Ya yaudara take? Kaji a ƙauye an saba kiransu da su da zabbi, a ɗauko dawa ko gero sai a yi masa alama kira, wani kaji ya yi wani kuma yi yanayin yadda ake kiransu haka za su suna zuwa sun aminta da shi, zai zuba musu dawa suna ci, a nan ne zai kama wanda zai kai kasuwa. Ba haka ba ne? Wanda san yadda ake hulɗa kawai ya san yadda ake yaudarar dabbobi, don ba da wayo za su bari ya kama su ba, za su ƙyale kama su haka ba, sai ka yaudare su sannan za a kama su. To yadda munafukai suke yaudarar muminai, haka Allah ta'ala ce su ma za a yi masu. Sai sun zo za a masu aljanna, da sun zo sun ga kofarta sai a ce masu kwalelan ku koma, ba da ku ba. To yin aka musu wannan kwalilan sai Allah ta'ala tabbatar maka ba tare kake da su ba, sai ce ulaiikal ladzina sharawu dalalata, waɗancan wanda suka raba kansu da kai suka nuna makabarai cewa inna ma'akum inna ma nahnu mustazi'una, sai Allah ta'ala ce allazina sharawu dalalata, waɗancan da suka sayi bata suka sadaukar da shari'a bil huda, suka sa shari'a ita ce kuɗin da suka sayi bata da ita, suka bar musulunci suka kama kafirci, suka bar imani suka yi da munafurci, suka bar shari'a suka kama bata, suka bar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka zama in bid'a, suka yi hasarar sahabbai, suka yi riko da shedanu suna tafiya a kansu. To waɗancan allazina ishtaraw dalalata suka saye bata bil huda, sai ka ce cinikin da aka yi da su sun miƙa shari'a ne aka ba su bata. Sai Allah ta'ala ce wannan ciniki da suka yi fama rabihat tijaratuhum, kasuwancin su wallahi bai riba ba. Duk mutumin da ya ɗauki gwal ya bayar, yana kallon mutum ya yanko takardu a cikin exercise book, ya ce mai gasu, kuma ya ce menene wanda ce takarda ce, ina na ɗauko ta ce a cikin littafi na kaya gota, kuma na baka eh ka bani, kuma ka karɓa eh na karɓa, to bani gwal, sai ba shi gwal ya tafi. Akwai da irin wannan kasuwa? Na'am, takardu ake miƙawa a karɓi kaya a kasuwa, amma wani irin takardu? Na kuɗi, masu layi-layi, masu lamba-lamba, masu kala da kala, masu duroyin da duroyin. Ba kawai mutum ya zo ya yaƙi takarda ya miƙa maka. A iya wauta kenan da taɓewa, kai dai karɓi takarda da aka yago ta cikin exercise book, ka miƙa dukiyarka da kake kasuwanci da ita. Ka ci riba? Akwai hasararren irin ka, akwai taɓaɓɓe wanda bai gane da irin ka. To sai Allah ta'ala ce waɗanda suka miƙa ɓata, suka miƙa shari'a suka karɓi ɓata, fa ma rabihat tijaratuhum, wallahi kasuwancin su bai riba ba, wa ma kanu muhtadina, ko ba su kasance shiryayyu ba. Ba za su taɓa ganewa ba, ba za su zama shiryayyu akan hanyar Allah ba, saboda sun kama hanyar ɓata, suna tafiya akan bala'i. Sai Allah ta'ala ya ƙyale su da bala'i da ɓata da suke tafiya akan ta. Ba ran da za su gane cewa sun sayi hasara da abin da ke mai kwari, sun sayi bata da shari'a, ba su taɓa gane wannan ba. Saboda mai Allah bai ɗora sa kan hanyar shari'ar ba, domin ba su yi niyyar za su shiru ba, sai Allah ya ƙyale su akan bata. Kaga wannan shine tantan bataitan, ka bata a nan kuma ka bata a can, ba ka ga tsuntsu, ba ka ga tarko, ba ka ga shari'a, ko baka ci riba ba a wajen hasarar da ka ji ka saya. Amma wanda ya iya kasuwanci shi zai je ba da kaɗan ya karɓo kaya da yawa, ya zo kuma ya sayar da yawa ɗin ya sake samun kuɗi da yawa kansu.
Kaga wannan shine mutumin da iya sarrafa dukiya, shi iya kasuwanci, shine kuma za a nemi shawararsa, kuma shine ake ganin sa mai rabo a cikin tsarin kasuwanci. Mun fahimci wannan misalin da Allah ya bayar? To sai Allah ta'ala ce muna, wai menene misalin waɗannan mutanen? Allah ta'ala zai canza maka wani usulubi dan ya ma bayanin munafikai. Hikimar a nan ka gane al'amarin su mai wahala ganewa ne. In ka gansu a can, to za ka iya ganin su kuma da wata riga a wani waje, a wani wajen wata ma riga za ka sake ganin su da ita. To shi yasa Allah ta'ala sai sake dawa sai ce masaluhum, misalin waɗannan dai, ka masalin da istawqada nar falamma adaa'at ma hawlahu dhahaba Allahu bi nurihim wa tarakahum fi zulumatin la yubsiruna. Misalin waɗannan munafikan tamkar misalin mutumin da ya kunna wuta ne, ya kyarta ashana, yana cikin duhu sai ya kyatta ashana. Da ya kyatta, falamma adaat ma hawlahu, yayin da ya ga abin da ke gefensa, kana cikin duhu sai ka kyatta ashana ko kunna ci balbal ko ka kunna kendir, ha, abin da ke gefen kan za ka gan shi ko ba za ka gan shi ba? Za ka gan shi. Falamma adaat ma hawlahu, yayin da ya ga abin da yake daura da shi, ya ga ga kaza ga kaza ga kaza, zahaba Allahu bi nurihim, sai Allah ta'ala ya tafiyar da wannan hasken da suka kunna suke gani da shi din. Wa tarakahum fi zulumatin la yubsirun, Allah ta'ala ya ƙyale su a cikin dufai wanda ba sa iya ganin komai a cikin sa. Allah yana so baka misali dan ka tsaya ka natsu ka fahimci me Allah ke nufi. In ka gane misalin da Allah ke gaya maka a nan, to Allah yana so ya nuna maka kwakwalwarka za ta yi aiki wajen gane munafiki. Amma idan baka gane misalin nan ba, kwakwalwarka za ta yi wahala ta iya gane wane ne munafiki. Domin menene za ka fahimta cikin wannan ayar? An ce misalin mutumin da ya kunna wuta, sai aka tafiyar da hasken, sai ya zama ya ci gaba da ba cikin duhu. Me alaƙa wannan da munafiki? Me ka gane a nan? Kaga a zahiri babu sunan munafiki a ciki, a sifarsa kuma haka babu sifar munafiki a nan. Amma Allah yana buƙatar yanzu kai amfani da hankalinka, ka zama ar-rasikh fil ilm, ka yi amfani da ƙwarewa ta imani don gane wannan misalin da Allah ke bayar. Domin Allah ta'ala na cewa, malamai na cewa wa bil misali yattadihu al maqal, da misali ne kake iya bambance al'amarin da ya shiga cikin duhu. To me Allah yake so ka gane a nan? Mu kasance tare ku cikin aya. Allah ta'ala ce mana masaluhum, misalin su, ka masalin da istawqada nara, kamar mutumin da ya kunna wuta ne. Falamma adaat ma hawlahu, yayin da ta haska mai abin da ke gefen sa, zahaba Allahu bi nurihim, sai Allah ta'ala ta da hasken, wa tarakahum fi zulumatin la yubsirun, Allah ya bar su a cikin duhun da ba sa ganewa. Bari mu fitar da abubuwa guda bakwai a cikin wannan ayar, wala Allah za ku gane ta. Abu na farko, Allah ta'ala ce matsaluhum, misalin su waye? Su munafukai, saboda su ne ake bayani a kansu. Hum a nan sai zama damir ne, damiri ta wakilin suna ne da ake ta ambata su a baya. Da haka da an ce hum, ka gane su ake magana kan su. Waye? Munafukan ne, ba a ƙara magana kansu ba. Sai Allah ce misalin su, sai ce kamar salin istauqada nara, kamar mutum da zai kunna wuta ne. Wuta tana da sifa guda uku: akwai haskiyar take da shi, akwai ƙunar take da shi, akwai toka kuma da ta bari. Mataki nawa? Uku. Buƙatar ka a wajen wuta, hasken kake buƙata yanzu, tunda yanzu an yi magana akan da ya ga abin da ke gefensa, ka gaba da huwa za ka yi. Yanzu ne kake da buƙata da wuta? Haskakawa. To sai zama hasken da kake buƙata da wutar yanzu ya gushi. Da me aka barka? Da garwashi aka barka mai kuna. Yanzu ka gaba amfani kake buƙata kai da shi. Abin amfanin ya riga da ya tafi. Hasken kake buƙata kuma ya riga da ya tafi. To sai aka barka da abin da kona kawai zai yi yanzu. Kaga kana cikin me? Asara.
To ka kunna domin ka ga abin da ke gefenka, sai aka tafiyar maka da hasken, ba kai kashe hasken ba, tafiyar da shi aka, ma'ana wani ne ya kashe shi. Wanda ya kashe yanzu ya fi ka iko da ita ke. Waye ya kashe hasken? Sai Allah ta'ala ce zahaballahu bi nurihim, Allah shi tafi da wannan hasken na wannan wutar. Kaga yanzu ba su da iko ma da ita kenan. Suna cikin kuma mai ɗimuwa da ɓata da gazawa da rashin kata'us a cikin al'amarin da ya shafi hasken da suke nema. Abu na biyu, sai mu kalli cewa matsaluhum ka matsalin da zai sauka da naran falamma adaa'at ma hawlahu, yayin da aka haska mai abin da ke gefen, zahaba Allahu bi nurihim, sai Allah ce sai hasken ya bai ce bi bau'ihim ba. Domin abin da zaka fahimta a nan abubuwa ne guda biyu, saboda haske na annur da kuma diya ba ɗaya ba ne. Domin Allah ta'ala ce huwa allazi ja'ala ash-shamsa diya'an, sai ce ne wal qamara nuran faqaddarahu manazila lita'lamu 'adada as-sinina wal hisab. Wanne ne a cikin su yake da ad-daw, wanne ne kuma yake da an-nur tsakanin ash-shams da kuma al-qamar? Kaga al-qamar ce ke da ne ad-daw, shi kuma al-qamar yake da ash-shamsu take da ad-daw, shi kuma al-qamar yake da me ad-diya, yake da nur. Mun fahimta? Ash-shamsu tana da ad-daw, al-qamar kuma yake da me an-nur. To a Hausance da rana da wata wanne gaske? Ha? Rana ta fi wata haske. Shi wata daga ina yake samu haskensa? Daga rana yake samu hasken shi. Domin rana ita ke recharging ɗin wata, daga ina ka samu rechargeable energy ne a nan, domin hasken rana energy ba shi muke combat. In ba ku gane ba, bari ku kula don ku fahimta. Waye ya san sola a nan? Kun san sola ba? Waye bai san sola ba? Ita sola ita ke yin kanta? Daga ina take samun energy? Daga hasken rana take samun energy ɗinta. Idan rana ta fito ta yi awa 12, shi ko wannan panel ɗin zai dinga zuƙa ne, zai dinga zuƙa ne, sai ya zama ya zuƙa ya tara. Idan rana ta tafi, sai shi kuma ya dinga haska, yana barazana cewa wannan haske na ne. Haka ne ko ba haka ba? Yayin da ranar ta dawo, yana tsayawa, bushewa yake. Ashe kaga wannan hasken ba na tabbas ba ne. Idan kuma rana ba ta fito sosai ba, babu yadda za a daddare kuma ka samu hasken ne, hasken sola, saboda takamar wannan hasken na sola yana zuwa daga rana. To tunda hasken su ba na tabbas ba ne, sai Allah ta'ala bai ce mai diya ba, bai ce zahaba Allahu bi diya'ihim ba, sai ce zahaba Allahu bi nurihim, saboda ba da tabbas. Kun fahimta yanzu? Idan ka ce akwai inverter da converter wanda sola za ta iya samun wuta daga energy na electricity, shi kuma electricity energy ne yake. Idan ba a yi samar da wutar lantarki ba, za ka iya recharging batirinka da zai baka sola? Kaga kenan har yanzu ba tabbas ba ne. In ka cire maganar wutar abin nan hasken rana, ka ce a dawo maganar energy na wannan wutar, to idan ba a samar da wutar ba kuma wannan ba zai samar da kansa. Kun fahimta? Ashe kenan hasken wata bayan tabbas a kankin kansa. To tun da daga na ake ce mu annur, sai Allah ta'ala ce shi wannan hasken nasu na farko ba mai tabbas ba ne. Na biyu, hasken kuma tafiyar da shi aka yi, bayan tabbas kuma an tafiyar da shi. Kaga wanda ya riko da shi ya zama shi ma raunan ne a waje abin da ya riko da shi. Idan kun gane wannan, to sai mu zo mu fahimci menene kuma ayar take nufi har yanzu. Abinda Allah ke nufi, su waɗannan munafikai da ake magana a kansu, Allah ta'ala ce masaluhum, misalinsu ka masalin ladhi istawqada nara, kamar wanda aka zo aka haska ma wuta ne. Ma'ana misalin kafirai da alqur'an da suke, munafikai da alqur'an da suke karitawa, Shine kamar listauqara nara. Shi Qur'ani ne aka haska musu, aka bayyana musu shari'a Alqur'ani, sai suka kiyarda da Alqur'ani, suka sanya kansu a cikin shakka, su babu su da Alqur'ani ba. Sai Allah ta'ala ce to tunda ba ku yarda shi ba, zahaba Allahu bi nurihim, sai Allah ta'ala ta fi da hasken wannan Alqur'ani din, tunda sun ki imani da shi, sun ki yarda da abin da Allah ta'ala ce su bi, suna ganin iyawa su ita ce iyawa, sai Allah ya tafi da hasken ya bar su da abin da zai kona su, shine munafuncin su da inadin su, ma'ana kangare wasu ga Allah subhanahu wataala, sai ya ƙyale su a cikin kangare wasu. Wa tarakahum fi zulumatin la yubsirun, sai Allah ta'ala ya ƙyale su a cikin duhu na dare da kuma duhu na zuciya da duhu na munafurci da duhun kafirci. Yanzu babu inda su gane gaskiya. Kun fahimta yanzu? Ayat ta fara fitowa fili? Ma'ana sai zama munafikai sun kiyarda da abin da aka turo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi. To amma sun zo sun ce amanna, mun yi imani. Ba ka sai faɗa ba? Wa idza laqul ladina amanu qalu amanna. Idan suka da wanda suka yi imani sai su ce ai mu mun imani. Wannan dan faɗin da cewa suka yi sun imani, kaga kenan suna da ma'iyya da mu'minai ta ɗan lokaci takaitacce. To ɗan wannan takaitaccen lokacin da suke tare da mu'minai shine tamkar misalin mutumin da ya kunna wuta, da ya ɗan ga abin da ke gefensa ya ɗan amfana, ya amfana ko bai amfana ba? Falamma adaat ma hawlahu, da wannan hasken wutan ya haska abin da ke gefensa, kaga yanzu ya amfana da hasken da ke gefensa da abubuwan da suke gefe, ya gane kaza shine kaza, kaza kuma shine abin tsoro, kaza kuma ba abin tsoro ba ne. Kun fahimta yanzu? Kaga ya amfana da hasken da aka haska mai. To zahaba Allahu bi nurihim, sai Allah ta'ala ya tafiyar da wannan hasken, yanzu yana cikin mai duhu. To su ma zaman da suke da muminai, amfanin da suka samu a zamansu da muminai shine muminai da suka sun ce musu amanna, to ya hana muminai su kashe su yanzu, ya hana kuma muminai su ƙwace dukiyarsu a matsayin ganima. Kun fahimta? To sai zama misalin da Allah ke baka nan shine su dai waɗannan munafakan sun zo sun ce mumine mun imani, to sai mumine suka kame daga kashe su, suka kame kuma daga karɓar dukiyarsu, sun yadda sun zama mai ‘yan uwansu. Kaga wannan tarayyan ta masu amfani ta hanyar da ba za a kashe su ba, ba za kuma a ƙwace dukiyarsu. To amma a cikin zuciyarsu kuma ƙarya suke, ba ba musuluncin ba ne a ciki, munafurci ya cikin zukatansu. Sai Allah ta'ala ya ƙyale su da wannan duhu na munafurci a cikin zukata, shiriyar alƙur'ani ba ta cikin sa. To shine misalin mutumin da ya kunna wuta, da ya haska ta haska mai abin da yake so ya gani, yana gani sai aka tafiyar da wannan hasken, yanzu kuma zai koma cikin bala'i. Domin mutumin da yake cikin duhu asali, sai aka zo aka haska mai wuta, idan aka kashe wutar, da wannan duhun na ƙarshe da wancan duhun na farko, wanne ya fi bala'i a wajensa? Ha? Duhun ƙarshe ya fi bala'i a wajensa, saboda yanzu idanunsa kaɗai matsala za su bashi, domin da yana cikin natsuwarsa bai ga abin zai rikita mai ganinsa. To kawai sai aka zo aka yada mai fitila, ana yada mai da ya gani sai aka ɗauki. To ana ɗauki kuma yanzu idanunsa ne ke ƙoƙarin su dawo da ita, saboda su dinga mai yawo da hankali ne, ina nake, ina nake. Ko da ana so a azantar da mutum yanzu, za a ɗauko ka daga haske a kai ka cikin duhu. Kaga daga hasken da aka kai ka cikin duhu ba cutuwa kai ba. Idan ka riƙe kuma a cikin duhu aka dawo da kai cikin haske, wannan kuma shine bala'i a wajenka, saboda zai iya lalata maka idanunka lokacin. Kun fahimta? To yadda ka sha wahala yanzu wajen gane wannan misalin da Allah yake bayarwa, haka halin munafiki yake. Sai ka sha wahala za gane waye munafiki. Da ni da kuɗin mu wahala yanzu wajen fahimtar me ayar take nufi. Sai misali kaza, misali kaza, kafin ka gano misalin yanzu kowa ya gane. To tunda ka gane yanda ka sha wahala kafin ka gane, haka za ka sha wahala wajen gane munafiki, saboda matsiyaci ne, yana da wahalar sha'ani munafiki. To sai Allah ta'ala ce idan ma baka gane wannan ba har yanzu, sai Allah ta'ala ce zahaba Allahu bi nurihim wa tarakahum fi zulumatin la yubsirun.
Allah ya tafi da wannan hasken nasu sai ya bar su a cikin dubbai. Kaga haske guda ne, amma yanzu ga su kuma a cikin duhu da yawa. Ga duhun kafirci, ga na munafurci, ga duhun zuciya, ga kuma bala'in wuta da zai tunkara. Ba abin da su gani idanunsu. Bayan da Allah ya tafiyar suka zama a cikin dubbai, sai Allah ta'ala ce duhun ya yi tasiri akan me? Summun, summun, bukmun, umuyun, fahum la yarji'una. Allah ta'ala ya ce me? Su waɗannan mutanen kurame ne, ba sa ji, bukmun bebaye ne, umyun makafi ne, fahum la yarji'una, babu ran da za su dawo gaskiya. Ka duba wannan mummunan sifa da ake siffanta su da ita saboda wahalar sha'aninsu. Sai Allah ta'ala ce summun, in an gaya musu gaskiya ba sa jinta, ma'ana kurame ne, ba za su taɓa fahimta gaskiya ba. Ga shiriya suna ji, amma sun toshe kunnuwan, sun iya da su karɓi shiriyar Allah subhanahu wa ta'ala. Bukumun bebaye ne, dan in kana kurma, wani in yana magana za ka iya fahimtarsa, ko da ku kurma ne, wani kunnuwansa suka samu matsala suka zama a toshe, amma zai iya ma magana ka ji shi. Wani kuma magana ce baya iya yi, amma duk abin da aka faɗa zai ji. Wani kuma yana ji yana magana amma makaho ne, ba haka ba ne? Wani kuma gashi kurman, gashi beben, gashi kuma makaho. Wa kai wanda cikin bala'i? Gashi makaho, gashi baya iya magana, gashi baya jin magana. Kaga bala'in ya haɗe ne gaba ɗaya. To amma makaho in ka ƙyale shi kaɗai yana da basira, ko baya gani yana fahimtar abubuwa da hawas ɗinsa, kuma yana ƙwaƙwalwa da zai iya riƙe al'amari na ilimi. Malamai makafi suna nan birjik a duniya. Shugaban majalisar malamai ta duniya ma yanzu makaho ne, wanda ya sauka kafin shi ya rasu makaho ne, Sheikh bin Baz Allah mai rahama. Abdullah al-Ali Sheikh yanzu makaho ne. Amma Allah ya ba da kwakwalwar ilimin. Malamai magabata, malaman hadisi irin su Suleiman ibn Mihran al-A'mash, dukan su haka suke, ba sa gani, amma kuma Allah ta'ala ba su kwakwalwar da su haddace ilimi. To kaga in kai makaho ne da sauƙi ke, idan kuma kurma ne ba ka ji amma kana gani, to za ka iya amfanuwa. Domin Bahaushe ya karin magana ce, idan ka kurma yana gudu kai ma ka tsere, domin gani ya yi ba ce tabbas ya gani. Sun maltara wuna ha ainihin yaƙin da kayan kurma ya leƙa ya sheƙa da gudu, wallahi shi ganin bala'i yayi ba ji yayi ba, dan jita jita ba tabbas ba ne, amma gani tabbas ne. Kun fahimta? To waɗannan munafikan sai Allah ta'ala siffanta su da mummunar sifa, ya ce summum kurame ne, bukmun bebaye ne. Bebancin kuma kala biyu ne, akwai bebancin zuciya, akwai bebancin harshe. Domin wani a zuciyarsa yana iya ta'birin magana amma bakinsa ba zai iya faɗa ba. Wani kuma zuciyar ta ce ba za ta iya faɗi ba, balle bakinsa ya faɗi yadda saƙon. To sai Allah ta'ala ce bukmun umuyun, kuma ga su makafi ne, ba sa ganin gaskiya. Fahum la yarji'una, babu ran da za su dawo su bi wannan gaskiya. Duk wannan hun munafiki ne, munafiki ne wannan da kana zaune da shi baka san kana zaune da shi. Sai Allah ta'ala ya sake cewa kai har yanzu al'amarin munafiki ya wuce da kake tsammani. Sai ce auka sayyibin minas sama'i. Idan baka gane ba har yanzu, to munafiki tamkar wani gajimare ne ko ruwa daga sama. Fihi zulumatun, a cikin wannan gajimaren ko kuma wannan girgizan da ya zo da ruwa akwai dufai a cikinsa. Wa ra'du, da kuma tsawa, wa barqun, da walqiya, yaj'aluna asabi'ahum fi adanihim, suna sanya hannayensu a cikin kunnuwansu su toshe, min as-sawa'iq hadar al-maut, daga jin wannan cida da suke yi din, hadar al-maut, saboda suna tsoron su mutu. Wallahu muhitun bil kafirin, Allah kuma yana sane, ilimin sa kewaye yake da kafirai gabaki ɗayan su. Anan ma wani misali ne Allah ta'ala sake baka dangane ga munafiki yanda yayi nisan da baya jin kira. In aka ce maka auka sayyibin minas samai, kamar wani mamakon ruwa ne daga sama wanda ya zo a cikin wani gajimare, ga duhu na dare, ga duhun gajimare, ga kuma duhun ruwa. Ko yanzu da rana ake ruwa sai kayi da ƙyar zaka sha. A ce yanzu a yi ruwa an ɗauke wuta, da ranar Allah za a yi ruwa, ɗaki ba komai ake gani a cikinsa saboda duhu zai yi. Me dalilin wannan duhun? Ga duhun ruwa ɗin, ga duhun gajimaren, sa'annan kuma aka ce da daddare ga duhun dare. Me za a gane? To yayin da aka yi walƙiya sai ka ganta bal a idanunka ta wuce, duk abin da ke wurin za ka yi ganin shi. Duk wannan duhun da suke tare da kai, da duhun daren, da duhun gajimaren, da duhun ruwa, wannan walƙiyar zai ba za ta hana wannan duhun su hana ka ga abin da ke gaban ka. Mun fahimta? Sannan kuma da duhun daren, da duhun ruwa, da duhun gajimare ba zai hana idan aka yi cida ka ji ƙararta a kunnenka. Haka ne ko ba haka ba? Duka za ka iya jin wannan. Za ka ga walƙiya, za kuma ka ji ƙarar gajima abin nan cida a kunnuwanka. To sai Allah subhanahu wataala ya fito mana da wannan abubuwa guda biyu ko guda uku. Sai ce me ma'anar wannan? Shine auka sayyibin minas sama'i. Anan Allah ta'ala ya maka tanwi'i ne, ya canza maka salo na magana wajen gane waye munafiki. Sai Allah ta'ala ce munafiki misalin sa anan na biyu shine kamar alqur'ani ne da aka saukar daga sama, shine kasayyibin minas sama'i. An saukar mana alqur'ani daga sama, shiriyar Allah subhanahu wataala da ta zo, amma wannan mutumin da yake munafiki ne bai iya fahimta alqur'ani ba. Sai Allah ta'ala ce fihi zulumatun. Misalin wancan ruwan shine misalin alqur'ani. Fihi zulumatun, a cikin wannan duhun na dare da ake shi na ruwa akwai duhuwai guda uku: duhu na ruwan sama, duhu na gajimare, da kuma duhun dare. Amma bai iya tsayawa ya fahimci ko ba saboda duhu uku ya haɗu gare shi. To wannan duhun shine misalin zuciyar munafiki. Misalin ruwa ko shine misalin alqur'ani. Misalin duhwai ita ce zuciyar munafiki. Ga duhun kafirci, ga munafirci, ga kuma kiyayya ga addinin Allah. Yaya za a yi zuciyarsa ta iya fahimta gaskiya ne? Zai gane? Abadan ba zai gane. To tunda duhu ya haɗa cikin zuciyarsa, ta zai gane? Kamar yadda ba zai iya fahimta komai ba a cikin duhun dare, a cikin duhun gajimare, ana tafka ba makon ruwa ya fahimci wani ba zai gane. Yaushe zai iya ganin wani abu? Sai yayin da walƙiya ta cikinta. Shine wa ra'dun. Abinda ake nufi da ra'd, wannan umarni da alqur'ani yake yi. Qur'ani yana umartarsa da wani abu, ai ya ji da kunnensa. Ga umarnin Allah, ga umarnin manzon Allah, ga hannun Allah, ga hannun manzon Allah. Yanda ya ji wannan ƙarar aka yake jin umarnin Allah da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi kunnensa. Amma tun da bai da alamar shari'a, Allah bai sa ya gane wannan abu ba. Sannan kuma me? Wa barkun. Sannan kuma ga walƙiya. Walƙiya duhun dare, walƙiya duhun gajimare, walƙiya duhun ruwa. Za a ganta ko ba za a ganta ba? Za a ganta. To haka kuma hujjojin alƙur'ani suke a bayyane ga munafiki. Yadda ta duhun nan da ake da shi, idan walƙiya ta zo ba abin da ba za a gani ba. Haka hujjojin alƙur'ani suke a bayyane gaban munafiki. Amma la yahdi ilayhi sabila, bai da niyyar shari'a. Duk wannan bala'in fa akan munafiki take. To Allah ta'ala ce yaj'aluna asabi'ahum fi adhanihim min as-sawa'iq. Yayin da suka duhun dare ya zo, suka duhun gajimare da duhun ruwa, suka ji ƙarar cida, sai su sanya hannayensu a kunnuwansu, suna ƙoƙarin su tare ma kansu wannan ƙarar min as-sawa'iq, saboda tsoron wannan ƙarar ta ne ta wannan cida ɗin.
To haka suke sa hannuwansu yayin da suka ga hujjoji na Alƙur'ani, suka ji su da kunnuwansu, suna toshe kunnuwa, suna cewa la tasma'u li hadha alquran wal fihi. In kun zo inda ake kanta Qur'ani, ku rufe kunnuwan ku, sauri ku ci, ku dinga kawai yawo da hankali, kuna kuna kada kanku, kada ma ku ji me ake faɗi. Izgilincin da suka dinga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa ke. In suka zo ga gaskiya sun jita, kamar yadda suke jin ƙarar cida, ga gaskiya sun gani kamar yadda suke ganin walƙiya, sa'an kuma sai su sa hannun su toshe, a ce kana sauraron Alƙur'ani, kana biyo ta gaskiya, a yi ƙoƙari ko a bar waje Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Me yasa suke sa hannayensu a kunnuwa? Hazar al-maut, suna tsoron gargaɗi, suna tsoron mutuwa ne, kada wannan gajimare ko cida ta faɗo masu. Hakan nan suke sa hannayen suna rufe kunnuwansu domin kar su ji gargaɗi na Alƙur'ani, kada kuma su ji umarnin Allah subhanahu wataala da ake musu a cikin littafin Allah. Duk me yake nuna musu wannan? Kafirce ma Alƙur'ani. Munafiki bai da Alƙur'ani, ko kaga ya karanta shi, bai da abin da ke cikinsa. Kuma suna na a wannan zamanin namu da riguna mabambanta, wasu zo da dogayen riguna, wasu zo da babban riga, wasu ma zo da necktie, su ma siffa suke zuwa da ta daban-daban. Daga mutum yana ce maka yi mun yadda muwa musulmai ne, amma some conditions ya kamata a dube su, a yi balancing ɗinsu, a gyara su. Idan ku musulmi kuka ce ba za mu yi kaza ba, to ai an fi mu da kaza, an fi mu da kaza. Kaga mutum ya ce maka idan ka ce ba za mu yi hulɗa da banki ba, to ai Turawa sun fi mu kuɗi, Inyamurai sun fi mu kuɗi, mu me yasa ba za mu yi ba don mu ma mu samu namu? Sai ya zama hujja. Me yasa ba za ka yi fafuta duk ƙoƙarin da kake yi musulmi su gane, su yi haƙuri su karɓi lalura? Me ya hana ka amfani da wannan ƙoƙarin naka wajen ka nemo masu ‘yanci, ka nema musu kuma abin da ya dace da su? A Ingila, shugaban banki na Ingila ya kalli entitlement da kuma damammakin da ake ba ma'aikata a kamfani da kuma ma'aikatu na gwamnati, da ma'aikata za su iya karɓar bashin banki, sai gaba musulman da suke karɓa sun ƙyale musu kayansu. Ya ce ku me yasa ba ku karɓa? Suka ce addini mu bai da mu yi ma'amala da irin wannan dukiyar ba. Ya ce idan har addinin ku bai ba ku dama ba, kuma ku ‘yan ƙasa ne masu ‘yanci, ku kawo tsarin da kuke so a tafi da shi akan yadda za ku yi kuma ku dinga amfana, kara dinga sideline ɗinku. Kafiri arni, babban kafiri irin Ingila, ya yi tunanin ya kamata ya ba musulmai mafita. Me yasa 'yan majalisunmu da sanatocinmu da muke da percentage mai yawa na musulmi ba su tashi mana wannan rigimar ba a cikin majalisa? Saboda ana baku na goro a cikin brown envelope, a tura muku a account, ku ji kamar zai girgiza. Da haka ba za ku ita ku ce ku nema mana haƙƙinmu ba. Kun bar mu muna hulɗa da abin da ke tsinuwa ce daga Allah subhanahu wataala. Shi yasa yana da kyau idan ana zaɓe a zaɓi wanda suka san ciwon kansu, a zaɓi masu ilimin addini, kuma a zaɓi masu ilimi na zamani, wanda suka san yadda ake yaudarar mu, kuma suka san yadda za su dawo da wannan yaudara ta dawo mana zuwa ga daidai. Amma idan muka ci gaba tafiya muka yi shiru kullum lalura lalura, Allah ba zai karɓi wannan hujjar tamu, domin lalura tana da iyaka wajen Allah subhanahu wataala. Ya da kyau musulmi su motsa, su yi abin da ya dace domin su fito da mu daga bala'in kafirci, saboda riba kafirci ce. Amma ba wai a yi shiru ba, in aka yi magana sai ka ce ai babu komai, lalura ce. Babu ran da lalura take karewa da jama'a. To dole musulmi su yi tunani akan mafita gare su, mafita ga addininsu, mafita ga rayuwarsu ga baki ɗayanta. In ba haka ba kuma Allah ta'ala ƙyale mu zai yi mu ci gaba da shan wahala, saboda ba mu nuna muna yi da gaske ba. Allah yana so ga bayan sun nuna da gaske suke yi. In suka nuna da gaske suke, shi kuma Allah ta'ala sai taimake mu.
To Allah ta'ala ya ba mu misalin waɗannan mutane wanda suka kasance munafukai don mu ci gaba da gane sharrinsu da kuma aibin da suke ɗauke da shi. Sai Allah ta'ala ce muna yakadu barqu yakhtaf absarahum kullama adaa lahum mashaw fihi wa idha azlama alaihim qamu walau sha'a Allahu la dhahaba bi sam'ihim wa absarihim inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Allah ta'ala ya ce tsora kiris, ma'ana Allah ta'ala ya tafiyar da ganinsu, ya kadul barqu yakhtaf absarahum. Wannan alqur'ani din ko wannan hasken da kake gani yayi tsora kiris ya tafiyar da abin da suke tare shi na haske, ma'ana a tona masu asiri a cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sahabbai, a nuna musu ga waɗannan su ne munafikai, su ne masu cewa kaza, su ne masu cewa kaza, kowa ya gane su. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi dama fahimtar su waye munafikai, ya ce wal ta'rifannahum fi lahnil qawl. In suka zo suna magana zaka ji su bini bini rantsuwa, bini bini suna nuna maka lahira, bini bini suna nuna maka kaida da su. Dan mutumin kirki baya ƙoƙarin sai ya bayyana sifofinsa dan a gane shi. In ya zo halinsa shi zai bayyana shi waye, ba harshensa ba. Kai shiru, al'umma su tabbata da kai mutumin kirki. Amma idan ka zo ka zauna ga mutum yana zagin mutane, mutane ba su da amana, mutane ba su da gaskiya, mutane ba san kaza ba, to za ka samu in Allah da shi ma da wannan aibin a tare shi. Amma ƙoƙari yake yi ya wanke kansa, ya tsindima mutane a cikin wannan bala'in da yake ƙoƙarin fitar da kansa a cikinsa. To sai an yi da gaske sannan za a iya gane wane ne munafiki, saboda lamarin sai ya wahala. Allah ta'ala ce walau sha Allah la zahaba bi sam'ihim, da Allah ya so da sai ya tafi da jinsu wa absarihim da ganinsu ko gannansu. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan dukkan wannan abun da ya faɗa. To Allah ta'ala ya tafiyar da ji gare su ya ce musu summun, ya tafiyar da gani gare su ya ce musu umuyun. Amma kuma gashi Allah ta'ala yana cewa walau sha Allah la dhahaba bi sam'ihim wa absarihim, da Allah ya ga dama da ya tafi da jinsu da kuma gannansu. To wani gani ne a nan ake so a tafi da shi bayan kuma can an sanya sun zama makafi, sun zama bebaye, sun zama kurame? Amsa na ita ce Allah ta'ala ya ɗan ba su wani abu da za su iya fahimta cewa lalle haƙiƙa Allah shi ne gaskiya, domin sun san da wannan. Kuma ya nuna musu ƙuru da musu cewa duk abin da suke gani sun san na Allah ne, sun san ba kuma kansu ba ne suka halicci wannan abu, ba wanda suke bauta ba ne suka yi wannan, sun san Allah ne ya yi. Amma Allah ta'ala sai ya ƙyale su a tafi a haka, saboda me? Saboda kamu da Allah ta'ala yake so masu. To da Allah ya so sai ya makanta da su ya zama ba sa gani, duk wanda ya gansu ya gane waɗannan su ne wanda suke munafukai. Da kuma Allah ya ga dama da ya mai da su kurame, duk inda ga kurma sai gane shi ne munafiki. To amma cikin hikimar Allah sai ya halicci wasu mutane muminai ne amma makafi ne. A cikin hikimar Allah ya halicci wasu mutane muminai ne amma kuma kurame ne. Kaga ba zai zama sharɗi kenan inda kaga makaho ka ce mai wannan munafiki ba ne, da inda kaga kurma ka ce wannan munafiki ne ba. Sai Allah ta'ala ya ƙyale su ce da ya ga dama da yayi, to amma Allah bai yi ba, sai ya ƙyale su. A nan ana magana ne akan haƙiƙa, amma a can baya ana ba da misalin su ne, ce misalin su a wajen tsinjima wasu a cikin ɓata shine misalin mutumin da baya ji baya gani kuma baya iya magana, ya zama bebe abkam. Mun fahimta? To amma haka Allah subhanahu wataala ya ba da misalin su kuma Al'umma kuma suka fahimci su waye munafikai, saboda munafiki yana da sifofi mabambanta da Allah ta'ala yake takaita maka misalin ne kawai saboda misali za ka gani. A wani wajen Allah ta'ala ce maka almunafiquna ba'dhum awliya'u ba'd. Da inda munafiki yake yana tare da uwansa munafiki. A wani wajen Allah ta'ala ce wa yaqbiduna aydiyahum, ba sa sadaka, marowata ne, ba sa ciyar dukiyar wajen addinin Allah. Amma idan ana so a yi barna a bayan ƙasa ko ana so a cutar da musulmai, ba abin da ba su iya bayarwa ba. Yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah, suna ciyar dukiya saboda su tara mutane su kange al'umma daga bin hanyar Allah. Allah ta lati fa sayunfiqunaha summa takuna alaihim hasaratun thumma yughlabun. Za su ciyar kuma ta zama hasara gare su, kuma yi nasara a kansu, ba za su samu nasara kan musulmai ba. To munafiki yana da wahalar gane. Munafiki ya zuwa cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayaninsa ga yawan ƙarya idan ya tashi magana, idza hadatha kadhaba, ga yawan saba alƙawalin yayi, wa idza wa'ada akhlafa, idan aka bashi amana ya ci amana, wa idza atumina khana. Munafiki yana da wahalar sha'ani, sai ka dinga neman tsarin Allah ta'ala akan wannan bala'in nasa. Kuma kai ma musulmi ka nemi tsarin Allah ya tsare ma ganinka ya kuma tsare maka jinka, saboda ya ƙirga wannan a matsayin ukubar da ya tashi ma munafikai. Walau sha Allahu la dhahaba bi sam'ihim wa absarihim inna Allaha ala kulli shay'in qadir. To ka roki tsarin Allah ya tsare maka jinka, ya tsare maka ganinka, dan ka kuɓuta kai riba da su a nan duniya da kuma lahirarka. Kada musulmi ya dinga gani ya fi ƙarfin ya zama munafiki, kuma kada musulmi ya ga cewa ni na fi ƙarfin munafiki. Kai ta ƙoƙari kana addu'a Allah ya tsare ka daga wannan munafircin, Allah ya tsare ka daga wannan bala'in, Allah ya tsare ka daga irin sharrin su. Domin idan aka tashi shirya maka munafurci, za ka gwammace ma da ka san da baka zo duniya ba, saboda abin yana ɗaci, yana da ciwo a cikin zuciya. Ka ga wani kawai shi burinsa ya hana ka zama lafiya. Muddin ka zauna lafiya shi ko ba zai zauna lafiya ba. Muddin ka yi bacci shi ba zai bacci ba. Muddin ya ganka tsaye shi ko ba zai zauna ba. Ya dinga safa da marwa kenan, ya haɗa ka da wancan, ya yi can, ya yi nan, ya yi nan. To munafiki yana cutarwa a addini kamar yadda yake cutarwa cikin duniya. Munafiki zai cutar da kai a ta kowane ɓangare, zai cutar da kai a lafiyarka, zai cutar da kai a dukiyarka, zai cutar da kai a mutuncinka. Munafiki zai cutar da kai kuma a rayuwarka. Wani kuma zai shiga har cikin iyalinka ya ɓata tsakaninka da iyalinka saboda munafiki ne. To ka nemi tsarin Allah subhanahu wa ta'ala akan kowane irin munafiki ne. Allah muna roƙonka tsare mu daga sharrin munafurci. Allah kuma muna roƙonka ka ba mu alkhairin da yake wajenka, kar ka jarabce mu da munafikai da kuma sharrin su, zahirin su da kuma baɗinin su. Za mu tsaya kan wannan aya ta 20, a gobe sai mu tashi aya ta 21 idan Allah ta'ala ya kai mu. Allahumma inna na'udzu bika an nughtala min tahtina. Allahumma inna na'udzu bika min an nughtala min tahtina. Allahumma ighfir lana ma qaddamna wa ma akharna wa ma asrarna wa ma anta a'lamu bihi minna. Anta al-muqaddim wa anta al-mu'akhkhir. La ilaha illa anta wa la hawla wa la quwwata illa bik. Allahumma ihfazna min bayni aydina wa min khalfina wa an aymanina wa an shama'ilina. Wa na'udhu bika Allahumma an nughtala min tahtina. Allahumma inna na'udhu bika min al-baras wal jununi wal juzami wa sayyi al-asqam ya rabbal alamin. Allahumma ihfazna min waba'i corona. Allahumma ihfazna min waba'i corona.
اللهم احفظنا من وباء كورونا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك العفو وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من الشر وما قرب إليه من قول أو عمل. اللهم إنا نسألك بكل ما سألك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو عبادك بنو عمائك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم استرنا، اللهم استرنا، اللهم استر عيوبنا وارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. يا ربنا يا كريم، يا ذا العرش العظيم، يا حي يا قيوم، يا من إذا دعي عجاب ويا من إذا استعاذ أعاذ. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.